A nan akwai masu fita makaranta gaba da secondary? ‘Ya'ya mata suna fita makaranta gaba da secondary a nan? Suna fita? Suna fita? Suna zuwa Bauchi su je gaba da secondary? Eh? Na? Suna fita? Iyayensu daga nan suna zuwa su je su duba su a makaranta? Da yawa ba a zuwa. Idan an bata gari da kuli-kulin nan ta kama hanya ta tafi makaranta, sai a rabu da ita. To na rantse miki da Allah, ki je makarantar, ki je ki ga abin da ake. Duk lokacin da kika sake ya mace ta kama hanya ta tafi makaranta, ba a bibiyanta da addu'a da shawarwari, ana nusar da ita mutuncin kanta da darajar kanta, wallahi abin zai baki mamaki. Mun gane wannan? Wallahi abin zai baki mamaki. Ke kina ƙauyen Laka, kin ɗauka yarki ta tafi makaranta, ta je makaranta, dole ana ba su encouragement. Wanda ta shiga makaranta, ko ba ke uwar ba, ko ƙanwarki, ko ƴar uwar babanta, ko makota, idan an je, a je a bi ta makarantar da take, a dinga in ta san yau wannan zai zo, gobe wannan zai zo, jibi wannan zai zo, abubuwa za su ragu. Amma ba za ku je ba. Kina kishi, kina haushi, ta je makaranta gaba da secondary, kina Allah Allah ce ta lalace. Ki zauna ku yi gulma, ku yi dariya. Idan ya guda ɗaya ta gyaru a Laka, Laka ya gyaru. Idan ya guda ɗaya ta ɓaci a Laka, Laka ya lalace. So tarbiyyan ana haɗa hannu ne, ƙarfi da ƙarfe wajen tarbiyyar. Ba ana zauna ba ne, abin da kike faɗa na mummunan na kan 'ya'yan mutane shi yake faɗuwa kan 'ya'yanki. Wallahi in dai kina bibiyan 'ya'yan mutane da mummuna, to za ki ga mummuna. Amma a ɓoye za ki ɗaga hannu ki wa Laka addu'a. 'Ya'yan wacce da kiga sun lalacen nan, ki musu addu'a, ba su ma san kin yi ba. Kina zaune, Allah ka tsare nawa, Allah zai tsare naki, dan kina jin tausayin wanda suka lalace. Sannan akwai neman mafita kowane irin hali. Idan muka shiga matsala, muna neman mafita ta kowane irin hali. Kun gane neman mafita? Kun gane irin neman mafitan? Yanzu idan masifa ta same ni, yaro na yana sata, sai in manta cewa harshen uwa Allah yana karɓa. Maimakon in koma in bincike kaina, wani irin halayya nake yi da ba kyau, maimakon in koma in yi ta istighfari ina gaya wa Allah, maimakon in koma in dinga sallan dare, abin da nake da shi in sadaka, maimakon in koma in duba a cikin society su wani 'ya'ya ne masu matsala da zan iya taimakon su, in roƙi Allah subhanahu wataala, in tawassuli da shi, Allah ya taimake ni akan 'ya'yana, sai ki ji ina tunanin wani malami ne zai mun aiki a kansa. Ko ba ka ba ne? Hai, saboda ba mu da yaƙini da Allah, wannan yasa 'ya'yan suke sake lalacewa. Mun gane wannan? Sannan na yi maganan kalle-kallen fina-finai ɗazu, wanda yake daga cikin abin da ke bata mana tarbiyya. Sannan rashin ladabi da sanin darajar na gaba, da kuma uwa uba ƙarya. Uwa uba ƙarya. Babanki talaka, ba kya so ki nuna shi, ba kya so ki nuna shi. Ƴaƴanmu kenan. Babanki mai gadi, mazan ta je makaranta ta dawo, sai ki ga wani tana wani iri fedege. Duk wani ƴan ƙauyen Laka ƴan iska ne, ba ta gansu da daraja ba. Saboda ta je makaranta na gaba da secondary, tana can ba ta nuna Laka a gidansu, tana nuna wani unguwa GRA a Bauchi. Ta shiga wannan motar ta yi hoto, ta je wancan motar ta yi hoto. Aron kaya, duk ƙawayenta yaran masu kuɗi su zo makaranta, sai ta aro kaya. Ta ki ta nuna kalanta na ƙarshe. Allah baba, ta ki ta nuna kala na gaske. Ƙarya. Ya zo neman ki, yana neman ki, an haɗa ku, an ganki wata gida dama dama, kin ɗauki hoto mai filter kin tura masa, kin ɗauki gashin doki kin maka, kin ɗaura ɗan kwali, kin yi tuntu, ya ɗauka gashin ki ne. An je an zo an ɗauko hoto, ran da ya zo ganin ki ya ganki fuska daban, hoto daban. A yi maganar aure ya ce, a ba wannan ba ne, wannan na hoton nake nema, babu na hoto, har abada ko babu na hoto. Ƙarya. Ya zo gidanku neman ki aure, ya haɗa ƙarya, uwa ta zauna an ce maƙaryaci ne, ga halayyarsa, ga kaza kaza, kin ƙi yadda, kin zauna kan wannan baƙin halayyar, kin ce eh shi kike so haka, ana mata baƙin ciki ne don an ga sa samu mijin aure. Na rantse miki da Allah, mace idan ta yi kuskuren farko, wallahi wata kuskure ya tafi, ya tafi kenan, ba gyarawa har abada. Kuskure in kika yi na farko ya tafi, ya tafi. Sannan ina so in ja kunnen iyaye. Yadda Allah ya halicci Juwairiya daban, yadda Allah ya halicce ku daban.
Idan yau zan yi aure a shekara 16, wata sai ta yi 22, wata sai ta yi 30. Ba ke kike yi ba, ba ni nake yi ba, ba mu muke ba, Allah ne yake yi. Amma addu'an alkhairi shi yake bi mu ya bi 'ya'yanmu. Idan muka ce duk inda 'ya'yanmu suke a rayuwa haka kawai kowa mu haɗa shi da shi miji ne, to wannan shine za mu haifa abin da za mu zo muna kuka cikin al'umma. Mun gane wannan? Ki haɗa a cikin addu'anki wannan 'yan kidnapping, bandits, Boko Haram ɗin, wallahi mu haɗu gaba ɗaya mu yi musu addu'a. Masu shaye-shayen nan, masu sara sukan nan, mu yi musu addu'a. 'Ya'yanmu da suka lalace a laka da kike gani, mu haɗu mu musu addu'a. Muna ganewa? Wannan kenan. Sannan abin da ya biyo baya, to menene mafita? Menene mafita? Muna da minti nawa? Menene mafita a cikin duk wannan abin da na faɗa yanzu? Muna ganewa? Da farko, mu zamanto duk abin da muke karantawa a makarantun da muke yi, muna ɗabbaka shi a cikin gidajenmu. Mun gane wannan? Yaya zaki ki ɗabbaka wa'annan abubuwan da kika koyo da Allah ya ce da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan? Shine aka ce rawar iyaye da za su taka su zama abin koyi waina wa garinsu, su riƙa ba su wargas, kuma su riƙa ba wa kawunan su lokaci. Iyaye maza su ba su lokaci, iyaye mata su ba su lokaci. Mun gane wannan? Idan aka samu dama, misali na je islamiyya yanzu an karanto mun, an mun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam,